Daina yaudarar kanku. Karatu na gaskiya ko shine karatun zaure, amma matsalar da muka samu a Najeriya ita ce ne mafiyancin waɗanda ke karatun zaure tsakanin 'yan bidi'a ne da 'yan al'ada. To abin da muke so yanzu, ku daure ku yi sacrifice, ku sadaukar da lokacin ku, ku iya littafan nan, sai ka je anguwa ku, sai ka buɗe karatun zauren. Karatun zauren za ka buɗe a zauren, a samu kuttu na jefar da majina, a samu mafici, a samu tintin, duk yadda ake karatun zauren a yi. Amma sai a ganin da shekara 50 ana karanta ire-iren waɗannan littattafan. Shine mu ma mun samar da addaula as-salafiyya ke. Amma sai kowa ya ruɗu zai je sai ya yi certificate, sai kun je kun gama yau certificate ɗin ka sai ga cewa ka zama useless, ka zama irrelevant. Me yasa? Za ka je ka yi certificate ɗin, za ka dawo, duk faculty da ka shiga za ka yi aiki, sai ga cewa matsalolin da ke cikin faculty sun yawa. Amma in ka dawo cikin gari fa, za ga cewa za ka yi da'awar ka sak, kuma a haka har kai establishing ƙarfi a cikin da'awarka, ƙarfin da wancan da yake da masters ko PhD ko professor a Faculty of Islamic Studies bai da shi. Shin ma wai da'awa kake so ka yada, ko kai kawai so kake ka zama class teacher? Wato kullum dole ka yi tahdidul ghaya wal hadaf. Ina kake so ka kai? Me kake so ka cimma? Ka samu ko da yar takarda ce. Ina kake so ka kai? Me kake so ka cimma? Shine.